Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zura kashi na 33 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Umarta ta ta je ta alwala, ba musu ce tana fitowa ta samu yana duba gabas a wayar shi da sallaya a hannun shi. Bayan ya gani ya shimfiɗa sallaya, already dama ya sa jallabiya, hijab ya fitar mata doguwa har ƙasa ta saka, ta tsaya daga bayan shi ya masa sallah cikin muryar shi mai daɗi. Bayan sun idar, dafa kanta ya shiga kwarara mata addu'o'i, tana amsa da amin a zuciyarta. Bayan ya gama ya mata tambayoyi akan addini sosai, ya ji mamakin ilimin addininta. Ba dan shi ma ba baya ba, ai da sai ta kure shi. Kallonta ya tsaya yi, sai ya ga ta ji kunya, hankali ya ce, "Je ki kwanta." Ba musu ta miƙe ta cire hijabinta ta haye gadon. Shi ma miƙewa ya kashe wutar ɗakin ya hau gadon ya kwanta. Bayan wasu mintuna Zura ce take zuba mishi shagwaɓa son ranta. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin shanu. Ko motsi ta hana shi, da ya motsa sai ta zuba mishi shagwaɓa. Shi kuwa farin ciki da annuri ne sosai akan fuskar shi. Sosai darajarta da kimarta suka karu a cikin zuciyar shi. Shi ya taimaka mata ta je ta wanka ya dawo da ita. Tukunna shi ma ya tafi wankan, kafin ya fito har bacci ya ɗauke ta. A da ya shiga yi mata. Tukunna shi ma ya kwanta bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 4:30 ya farka, ya shiga banɗaki ya sake wanka, ya ɗauro alwala ya fito. Nafila ya fara sai da ya daidaici lokacin sallah tukunna ya tashi ya ba da farali. Gadon ya nufa yana tunanin yadda zai tashe ta. Har ga Allah shi tsoron rigimar ta yake, yanzu sai ta sa mishi kuka. Juyawa ya koma ban ɗakin ya ƙara haɗa mata ruwa mai zafi, ya fito a hankali ya ɗauke ta don kar ta tashi. Sai jin ta yi a cikin ruwa kawai ta farka a burgice. Da ƙyar ya samu ta nutsu ya taimaka yi mata wankan. Ita kuwa daɗi ne fararanta ganin yadda yake ririta ta. Tana ji ta fi kowace mace sa'a a duniya. Ko da wasa aka ce Aliyu zai yi haka ba za ta yadda ba. Amma gashi tana gani ganin idonta. Sai da ta gama ne ta yi alwala ta fito. Fita ya a hankali ya miƙe, ba laifi sosai ta ji daɗin jikinta. Mai ya jawo mata ya taimaka mata ya shafa mata, tukunna ya bata doguwar riga ta saka tare da hijabi. Ga wata irin yunwa da take ji kamar ta faɗi, sai da ta tada sallar tukunna ya miƙe ya fita. Ta idar tana shirin hawa gado, shigo da tire a hannun shi ɗauke da abinci da ti da kuma magani. "Tashi ki zauna, Beauty." Miƙewa ce ta zauna kanta a ƙasa, abincin ya fara bata da kanci. To tana jin yunwa, ba musu ta fara ci har ta gama ya bata ci ɗin. Sai da ya sauran kaɗan ya ɓalla mata maganin ta sha. Miƙewa ta ta haura gadon tare da jan bargo. Murmushi ya ganin yadda take kauda ido ba ta son haɗa ido da shi. Hawa gadon shi ma ya kwanta kusa da ita. A kunnenta yake raɗa mata kalamai na soyayya masu daɗi. Tsabar daɗin da take ji yau Aliyu ne yake gaya mata kalaman nan, kankame shi ta fara ji. Ta yi kusan minti 5 ya ɗauka ba za ta yi magana ba, sai ji yayi shi ma ta fara gaya mishi kalaman soyayya da ƙara jaddada mishi irin son da take mishi. Tsabar farin ciki, duk da ya san tana son shi, amma ji daga bakinta ya sa ya ji kamar albishir aka yi mishi da aljanna. Ita ma hawaye take yi, ba ta taɓa zaton za ta yi rayuwa da shi na soyayya ba, ba ta taɓa zaton zai so ta ba. Haka shi yasa take jin ta wani iri. A hankali ya ce, "To ki yi baccin ki, kin ji?" Rufe ido ta yi, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Shi ma kamar jira yake yi baccin ya ɗauke shi, yana fatan su dawwama a haka har ƙarshen rayuwarsu. Sai wuraren 11:30 ta farka, bata gan shi a gadon ba, miƙewa ta ta zauna tare da saka kafarta a ƙasa a hankali. Ta miƙe ta nufi banɗaki, tsala wanka ce, tana fitowa ta gani zaune bakin gado. Sanye yake da baƙaƙen kaya, jeans da t-shirt mai guntun hannu. Fuskar shi ta fito ta yi fayau. Kyansa ya ƙaru, sai ta ji kamar yau ya fi mata kyau a kullum, a koda yaushe da take ganin shi. Ba tare da ta kalli idon shi ba ta ce, "Ina kwana," tare da nufar dressing mirror. Tana jan guntun tawul ɗin. Sai da ta zauna ta ji ya taso ba tare da ya amsa mata gaisuwa ba. Ya ce, "Amarya fa ba ta aiki da yawa. Ai sai ki gaya min za ki wanka zo in taimaka miki ko?" Murmushi kawai ta yi, dan ba ta da abin da za ta ce mishi.
Cikin tsawa ya ce mata, "Ke." Da sauri ta ɗago, ta ɗauka wani laifin ta, sai ta ji ya fara dariya tare da cewa, "Matsoraciya kawai, idona da aka ɓoye min nake son gani. Tun jiya an hana ni gani," ya ƙarasa da ɗan fuskar tausayi. Dariya ta fara mai sanyi da shiga rai. A nitse ta ɗago ta kalli idon shi da yake sheƙi. Girgiza mata kai yayi, ya ce, "Na manta yaushe rabon da a kalle ni haka, sai dai a riƙa min sata kallo." Baki ta tura ƙasa tana dariya. Ya ce, "Kuma baki gaishe ni ba." "Ina fitowa fa na gaishe ka amma wallahi na gaishe ka." Shi ma ido ya zaro da kwaikwayon muryar ta ya ce, "Yaushe?" Ta shagwabe fuska ta ƙara yi ta ce, "Da na fito daga wanka ma." Cewa yayi, "Dama haka amarya take gaishe da mijinta? To gaskiya da sauranki." Cikin sunkuyar da kai da kuma kunyar shi bata ce komai ba. Tasowa ya ɗauki mai ya fara shafa mata tare da shafa mata powder, ya shafa mata lip glow pink, ya taje mata kanta, ya mata fakin a tsakiyar kai. Ƙarasa ya wajen trolley ɗinta ya ɗauko mata wani jeans da t-shirt black color ya sa mata. Ya koma ya ɗauko mata wata katuwar suweta da ya shigo da ita ya ɗora mata. Ya ɗauki irin mayafin nan da ake yafawa a wuya, shi ma ya yafa mata. "Wow baby, kin ganki kuwa?" Murmushi ta ya dimples ɗinta suka lotsa ta ce, "Nayi ko?" Ya ce, "Sosai ma, bari mu yi hotuna." Wayar shi ya ciro ta fara style yana zuba mata hotuna, daga baya fara musu selfie. Sai da ta gaji ta ce, "Ya isa haka Hamma, ina jin yunwa. Ni gaskiya bana son wannan Hamma, a canja min suna." Shagwaba ta fara mai wai ita kunya take ji, dan Allah yanzu su yi magana abinci. Shi kuma ya ce, "Sai an kira ni da sunan masoya zan kawo abinci." Sai da ta gaji ta ce, "Habibi please." Namshe ido yayin yanda ta faɗa ɗin ya ji shi ya cikin ran shi. Wani abu ya ji yanda ta muryar tashi. Fita ya a nitsa tukunna ya mata wuda ɗin abincin ya dawo. Da ƙyar ta ci kaɗan, wai abincin Brazil ba daɗi. Shi dai bai ce mata komai ba, saboda kawai kallon ta yake yi kamar ta canja mishi. Suna gama cin abincin fita suka yi, ya riƙa zagawa da ita a garin Brazil. Waje-waje ya riƙa kai ta masu kyau. Duk inda suka je tana magana a jikin, sai hotuna da bidiyo suke da wayarta. Tana kuma tambaye shi inda suka zo, yana gaya mata suna. Sun sha yawo sosai. Washe gari da wuri suka tashi, ya taimaka mata wanka, suka shirya suka wuce sai wani wajen kuma. Mutane ne kala-kala, sai harkokin suke yi cikin farin ciki da annashuwa. Duk da bata saba ba, haka ta karasa gefen ruwan tana tsalle-tsalle cikin daɗi. Shi kuma sai ɗaukar ta yake yi a waya yana jin daɗi, ya sa ta farin ciki. Saboda burin shi ya ga tana farin ciki a koda yaushe. Waje-waje yake kai ta wajen tarihin garin. Suna ɗaukan hotuna suna wasa. Kwana 3 suka yi a Brazil, a cikin kwanakin sai da ya zagaya da ita wurare da dama a garin. A taƙaice dai su Zuhura watan su 5 suna zagaya duniya. A cikin wata 5 ɗin nan sau ɗaya suka yi waya da 'yan gida saboda ba halin siyan sim, saboda ba waje ɗaya suke zama ba. Sai da ta ce mushi tana son komawa gida tukunna suka fara shirin wucewa Saudi Arabia. A cikin watanni 5 ɗin nan ya cika ta da soyayya shi mai wuyar mantawa. Tana ji in ba shi ba ba za ta iya rayuwa ba, shi ma haka. Soyayya mai kyau da tsafta suka tafiyar cikin farin ciki, suna ji kamar su dawama haka. Suna fata in mutuwa ta zo ta ɗauke su baki ɗaya a lokaci ɗaya, dan ɗaya ba zai iya rayuwa ba idan babu ɗaya. Ko minti 2 suka yi ba su ga juna ba, wani irin kewa suke shiga. Yau kwanan su 2 a Madina, ya ce mata shirya za su je gidan su Maruf. Da to ta amsa ya fita, sai bayan awa ɗaya da ya same ta kwance tana bacci. Ido ya zaro ganin har yanzu kayan bacci ne a jikinta. Karfe 12. Ƙarasawa ya ɗan bubbuga ta. "Baby, baby, tashi. Kin manta na ce za mu fita?" Da ƙyar ta buɗe ido ta miƙe tana layi ta fada ban ɗaki. Kusan minti 30 yana zaune yana jiranta amma bata fito ba. Miƙewa ya shiga ban ɗakin. Inna lillahi ya furta ganin ta kwance cikin jacuzzi tub tana bacci. Cikin kwanciyar hankali ta lafiya cikin ruwan kumfa. Ƙarasawa ya ba tare da ya ce kuma bai sa sosai ya wanke ta tsaf. A shagwaba ta farka tana cewa wai ya hana ta baccinta mai daɗi. Bai kula ta ba ya gama ya ɗauke ta suka fito. Doguwar riga ya ɗauko zai sa mata, ta sa mishi rigima ita atamfa. Atamfar ya ɗauko mata riga da siket. Ya sa mata rigar.
Yana ƙoƙarin sa mata siket kira ya shigo. Fita yana amsawa dan ya siya sim ɗin Saudi, suna waya da 'yan gida da ogan shi suka yi waya. Akan ana neman shi wani watan ya dawo bakin aiki, jinyar ta isa haka. Da to ya amsa mishi ya dawo ɗakin. Baki ya sake yana kallon ta, mamaki ƙarara a fuskar shi. A zuciyar shi yake cewa yarinyar nan lafiyar ta kuwa? Yanda ya bar mata siket ɗin daidai cinya bata ƙarasa ja ba, ta bar shi a wurin gwiwa ta ci gaba da baccinta. Da ɗan faɗa ya tada ta yana cewa, wai baby, lafiyar kuwa? Wani irin bacci ne wai haka? Kuka ta fashe da shi sosai. Ƙara wangala baki a hankali ya ce, yanzu kuma me abun kuka? A nan haba dan Allah. Ya shiru, to ba zan ƙara cewa kar ki yi baccin ba. Ki kwanta, gobe in ya so ma je gidan su Maruf ɗin. Bata kula shi ba, ta ci gaba da kukanta. Ita kanta bata san dalilin kukan ba. Ran shi ne ya ji ya ɓaci, to shi me ya mata ne da take kukan nan? Fita ya daga ɗakin. Sai da ta kwanta ta ci kukanta har ta gaji, bacci ya ɗauke ta, bai dawo ba sai dare ya same ta a cikin bargo. Girgiza kai ya karasa yaye bargon da ta lulluɓa da shi don bata canza kaya ba, kamar yadda ya ganta, kamar yadda ya barta haka ya dawo ya ganta. Sai dai kawai ta saka hijabi akan kayan ne, da alama sallah ce. A zuciyarsa yake cewa me ke damun ki ne cutie? Jikinta ya taɓa, ya ilahi, Zuhura. Ya fara kiran sunanta, tana buɗe ido da suka kumbura suka yi lulu tsabar kuka. Cik idonta ya fada cikin nashi. Ci gaba ta da kuka, ya ce, dan Allah ki faɗa min laifin da ne miki. Da nemi yafiyarki, wannan kukan ya isa haka, ga zazzaɓi a jikinki. Kukan ta ci gaba tana cewa kai ne ka tafi gabar nufa tun safe. Ta karasa da shasheka. Ya ce shine kika yi wannan uban kuka? Ki yi haƙuri please, ba zan ƙara ba, ina tare da Ma'aruf ne. Bata ce komai ba, rawar ɗari take har haƙoranta suna haɗuwa. Cikin tausayawa ya ɗauke ta yana cewa bari mu je asibiti. Bata ce komai ba har suka fice, ya sama musu taxi suka nufi asibiti. Suna isa yankan mata kati. Ba mutane sosai, da suka wuce ofis ɗin dakta. Da Larabci Aliyu ya fara mishi bayanin abin da ke damunta. Tambayoyi ya fara mata a cikin harshen Turanci tana ba shi amsa. Kwalba ya bata wai ta yi fitsari a ciki. Aliyu ya taimaka mata ta yau suka dawo suka bashi, sosai take rawar sanyi. A haka daktan ya ɗibi jininta ya kira nas ya bata tare da mata bayanin abin da za ta yi mishi. Amsa ce ta fita, shi kuma ya tsaya kallon soyayyar wayannan ma'auratai. Yana murmushi sai lallaɓa ta yake, ita kuma tana ƙara shagwabewa har da hawaye. Shi ma Aliyu ji yake kamar ya cire ciwon ya dawo da shi jikin shi. Can nas ɗin ta dawo da result ɗin test ɗin. Dakta ya karɓa tare da mata godiya ta fice. Budewa ya karanta, murmushi kwance a fuskar shi ya dubi Aliyu. Cikin harshen Larabci ya mishi kongara. Ya ce ka kusa zama baba. Ido Aliyu ya fara yana cewa me? A take ya zube a ƙasa yana sujjada ta godiya ga Allah. Sai da ya minti 2 yana kurara Allah godiya tukunne miƙe ya ɗauke ta tak yana juyi da ita cikin tsantsan farin ciki. Ajiye ta yi tare da rungume ta a jikin shi yana furta na gode baby. Na gode sosai Fatima, ina matuƙar son ki. Da tsantsan mamaki Zuhura ke kallon shi. Ta san yana son yara amma bata zata son yaron nashi ya kai haka ba. Za ta iya cewa ba ta taɓa ganin shi cikin farin ciki ba, sam ya rasa inda zai sa kanshi. Tsabar farin ciki kafin ta yi aune ta ji ya ƙara rungume ta ya ɗaga ta sama. Bai san wace irin godiya zai mata ba. Ajiyar zuciya kawai take saukewa, dan ma Allah ya taimake ta, dakta ɗin baya ofis ɗin. Tun da ya ga Aliyu ya yi sama da ita yana murna, ya zame ya shige wata ƙofa a gefen shi. Tana zaton dai ban ɗaki ne. Sai da ya gama murnar shi tukun Aliyu ya ƙyale ta suka zauna, hannun shi cikin nata. Bakin shi kuwa ya ƙi rufuwa. Sai da daktan ya ji shiru tukunna ya fito yana murmushi. Aliyu ma murmushin ya mayar mishi ya ce na gode ƙwarai da wannan albashin ɗin naka. Da Larabci ya magana. Murmushi kawai daktan ya zauna tare da yi ma Aliyu bayanin yadda zai kula da ita. Nutsuwa kuwa yana jin bayanan likitan da yake faɗa mishi cikin nashi wata 3 ne. Tunda ba ta amai ba zai bata magani ba, in sun je gida sai su samu wani asibitin ta rinka zuwa awo. Kyauta mai tsoka Aliyu ya yi mishi, amma ya ki karɓa, sai da Aliyu ya ce mishi ihsani ne wallahi, dama ya niyyar bashi kyautar don bashi da abin da zai bashi. Godiya sosai mai suka fice a taxi, sai tambayar ta yake me za ta ci, me take so. Girgiza mishi kai tai domin bata san me za ta ce ba, bata san wani farin ciki za ta yi ba. Har suka isa bata ce komai ba.
Suna shiga ta wuce ban ɗaki ta saka wa kanta ruwa tare da fashewa da kuka. Shi ko ya ɗauka uzurinta ta shiga yi, sai da ya ɗauki waya kira mami ya mata albishir. Haka ammi ma su ma tuni suka hau farin ciki suka sanar da mazajensu. Mami kan mamaki ya ƙi ya sake ta. A fili ta ce, "Ikon Allah, Habibi, kaga ikon Ubangiji ko? Shekaru da yawa da aure na ban samu haihuwa ba, amma kaga 'yata wata 5 kacal amma ta samu karuwa." Murmushi ya bai tare da jawo ta jikin shi ya ce, "Haba, haka Allah yake ikon shi, ke dai Allah ya sauke ta lafiya." Amin, ta amsa mishi cike da farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.